بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Alhamis wanda ya dace da 12 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1421 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine yammaci na 7 ga watan 12 shekara ta 2000 miladiya. Jiya mun je ƙarshen suratul Zukhruf, yau za mu tashi farkon suratul Dukhan. Kafin haka, abin da ke hannuna wato wani samfuri ne na wani zare da ake yin sa, zaren keken ɗinki daga ƙasar India. Ba a faɗi sunan kamfanin ba, amma an rubuta made in India a jiki, cewa a India ake yin sa. Teloli sun san shi, suna saye suna amfani da shi wajen keken ɗinki. To abin da ke faruwa a cikin sa nan gurin, cikin kwarkwaransa akwai waɗansu takardu. Wani lokaci akan samu sun sanya takardu da sun ƙunshi ayoyin Alkur'ani. Kamar ga wannan ayoyi ne daga cikin suratu Yasin. Abinda zan iya karanta a nan: idza arsalna ilaihim ithnayn fakadzabuhuma fa'azzazna bi thalithin faqalu inna ilaykum mursalun qalu ma antum illa basharun mithluna wa ma anzala ar-rahmanu min shay in antum illa takdhibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaykum lamursalun وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا. Anan ayar ta take kuma takardar ta kare. To kamar haka sai a ta cikin kwarkwara. Kaga da mutum da tela ya kammala amfani da zaren sai jefar a kwandon shana, a ga ya jefar da ayoyin Alkur'ani. Wani lokacin kuma akan sanya irin wannan takardun ne. Su waɗannan din a jiki waɗansu addu'o'i ne wanda waɗansu akwai sunan Allah a jiki, kamar akwai su la ilaha illa an da su ya maliku, wanda malik suna ne da cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai kuma waɗansu kalmomin waɗanda ba larabci ne dai kawai, amma ba sunan Allah ba ne ba. Akwai su subhanaka la ilaha illa ant duk a ciki, ko a samu irin wannan mai ayoyin Alqur'ani, ko kuma a samu wannan wanda ta ƙunshi wani ɓangare na sunayen Allah a jiki. To duk haka dai ya kamata a ce an yi hattara. Amma ka iya sayan 10 na wannan ɗin, kuma wani lokacin ka ga takardar yanki babu komai a ciki, dabara suke yi sai a jikin waɗansu adadi ne suke sawa. To kaga dai amfanin wannan shine, a wato amfanin mu san wannan, alal aqalli in muna da kishi na addinin mu, muna da kishin kawunan mu, muna da kishin al'ummar mu, ina tsaya ina zaren dinki har sai an kawo mu daga India. Dan Allah ke zaren kikin dinki dai ba za a iya yin shi a nan ƙasar ba, ba za a iya yin shi a Maiduguri ba. Duk audugar da ake nuna a noma a ƙasar biyu, wani attajiri da zai zo ya sayo ma suna daga waje ya zo ya wannan kikin dinki zaren kikin dinki a nan gurin ba. Har sai mun je mun sayo daga India, a zo wulakantattu masu bautar shanu suna son wani ayoyin Alkur'ani muna jefarwa. Ya kamata dilolin da suke dilolin su rubuta zuwa ga kamfanin daga nan gurin, a rubuta ta hanyar fax, a rubuta ta hanyar DHL, a rubuta ta kaza kaza cewa kuna sanya ayoyin Alkur'ani kuma za mu yanke ku. In mun san addini mu haka ya kamata mu. Kuma yanzu mu fara tunani, attajiran mu su fara mana tunanin ya za a samu wannan kamfanin a nan, dan me ba za a samu wannan kamfanin a nan ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kare musulunci da kuma musulmai.